Emotional intelligence, EI. Emotion ɗinka, ya za ka iya ka fahimci abin da kake ji? Ina ji wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, sabida akwai abin da yawancinmu muke yi. Ban fahimci wannan ba sai lokacin da na soma neman na yi defining emotions ɗina, na gano cewa yawancin mutane suna gudanar da emotions ɗinsu ne, suna zantuttuka a kai ba tare da cewa sun san ga emotion da suke aiki da shi ba. Za ka fahimci wannan idan ka yi nazari. Yi nazari ka gani. Yawancin mutane ne za su iya su hadu da kai cikin lokaci ɗan kankani, amma kwasam daga sun soma zance da su sai su ce maka wai suna son ka. I love you. Wannan zancen kamar ya yi sauƙi mutane su faɗi a kwanakin nan. Okay, I love you. Shin gaske ne I love you ɗin ne ko wani abu ne na daban? Sabida ka gan tsakanin soyayya da ƙauna da mutum ya so mutum da shauki wasu abubuwa ne da kamar suna kusa da juna. Turawa kai ka ce I like you, I love you, I have an affection for you, I have some desire towards you. Wannan abubuwan duk kamar sun cakudu da juna. Yanzu idan ka ganni karo na farko, wani abu kake ji min? Shin so na kake yi? Kana son batuna ne? Ko wani abu na ne ya burge ka? Ko kuwa kana sha'awa na ne? Wani abu kake ji min a taƙaice? Kaga mutane da yawa ba a zaunawa a yi tunani a gan me nike ji. Kurum an takaita abin ne kan so. Wannan shi yasa kake gan mutane da yawa sai su dinga furta kalmar so ba tare da sun yi defining abin da suke ji ba. Irin waɗannan mutanen ba su da emotional intelligence. So tari mutane na zancen emotional intelligence sai suna ganin cewa mutum ya san yadda zai iya yin controlling ɗin emotions ne. Wannan kawai ɓangare ne na wannan abun. Amma emotional intelligence kuma so da yawa ya ƙunshi mutum ya san wani abu yake ji. Sabida idan ba ka san emotion ɗin da ke zuciyarka ba, ba za ka san ya za ka gudanar da shi ba, ba za ka san ma ya za ka yi channeling ɗinsa ko ka huskance shi ba. Babbar matsala. Amma ga abin da yau da kullum nake ba kaina shawara da duk mutanen da ke iya su saurare ni. Da zaran ka soma jin wani abu, mataki na farko idan kana son ka gudanar da shi da kyau, ka yi identifying ɗinsa. Wani abu nake ji? Wannan abun wani abu ne? Shin hushi ne wannan ko haushi ko kiyayya ko hasada? Na farko ya kamata ka yi identifying, ka yi defining. Ba duk wani abin da kake ji zuciyarka ya zama soyayya ba. Zai iya zamtowa shauki, zai iya zamtowa desire, zai iya zamtowa lusting. Wannan duk zai iya zamtowa, amma ka san me kake ji a cikin zuciyarka. Wannan ɓangaren yawancinmu ba ma zama mu yi defining ya so mu san ga abin da muke ji a cikin zuciyarmu. Emotional intelligence. Dole ya kamata ka sani. Akwai lokacin da mutum zai iya ya yi maka wani abu ka ce mai wani ka yi hushi. Amma shi ya ce, oh, ni ba hushi na yi ba, amma kaza da kaza. Kuma sai ka ga mutum na kumfan baki, idon shi duk yayi jazir, yana zantuttuka, sai ka ce hushi kai, sai mai shi kuma ya yi denying. Muna da hali na yin denying. Ka gane? Ban san abin da ya sa ba, amma muna da hali na mu yi denying abin da muke ji a cikin zuciyarmu. Shin muna yin haka ne sabida muna kunyan a ce ko muna son wani? Ka san irin yadda da 'yan kanana? Eh, a ce yana so yana karya, tana so tana karya. Me yasa mutane ke yin ƙarya bayan an ce suna son wani sai su ji kai ya za a yi a ce mutane kamar muna kunyan a ce wai muna ma son wani. Abin da ma yafi wannan muni sai a ce ma mu sanar da mai shi wai muna son shi. Kamar muna ji da kan muna kunyan a ce wai mu ne muke son wani. Wannan shi yasa mutane suna yin denying ma kansu suna yi su yi deny. Wani lokacin mutum na iya yin hasada. Hasada. Hasada, yes, mutum na hasada da mutum. Ka ga waɗannan abubuwa ne da mutane ba za su taɓa fitowa fili su nuna maka suna ji a zuciyarsu ba. Babu wanda zai iya fitowa fili ya nuna cewa ina hasadar wani. Akwai wasu abubuwan daga alamunsu ake gano su. Ina kyashin wani, ina hasadar wacce. Haba, wannan me ke tare da wannan da zan yi hasadar shi? Wannan zancen kana ji daga malumma, wasu malumma, za ka ji shi daga wasu mutanen da suke bainar jama'a, za ka ji shi daga mata. I'm not jealous. Ka ga za ka dinga jin irin wannan zantuttukan sabida mutane suna da denial, suna da irin yanayi na rashin amsa abin da suke ji a cikin zuciyarsu. Ba su taɓa amsawa, ba ni ba ne. Ba ni ke hasadan ba, mutane ne suke hasadar. Amma ni ba ni ba ne. How about this? Ka gan duk abin da mutum ke ji cikin zuciyarsa da dalili fa. Allah bai halicci emotion ɗin da ke zuciyarmu domin kar mu yi amfani da su ba. Ya kamata mu fahimci emotion. Abin da mutum ke ji cikin zuciyarsa, emotion, yana matsayin sensor, signal. Bari in yi magana don mu fahimci. Ka gan fatar da Allah ya shimfida a kan jikin mutum yana da receptors, yanda abin da Turawa ke kira receptors. Amfanin receptors ɗin nan domin su Iya su ba jikinka labarin abin da ke faruwa a environment ɗinka a kewaye da kai. Ta sadda da mutum ya taɓa ka, wannan sensors ɗin sai su bar hankalinka da gangan jikinka ya bar ka san ba kai kaɗai ba ne, wani ya taɓa ka. Fata na da wannan aiki, aikin fata kenan. Ta haka idan receptors ɗinka suka bar aiki, za ka ji raunin da ba ma san kana ji ba. Wannan shi yasa yawancin mutane idan sun je asibiti za a yi musu operation, so za a sai kai su wani cesarean section ko wani abu haka, akwai maganin da ake ba su, ban sani ba ko anesthesia ne ko wani abu haka. Idan an ba su sai ya kashe receptors ɗin, sai ya zamto yanzu duk wani abin da za a yi a jikinsu ba sa jin shi. An kashe abin da ke samo labarin zafin waje, receptors. Wannan shi emotions ɗin mutum yake aiki a madadin fatan jikin mutum. Emotions ɗinka, abin da kake ji cikin zuciyarka, tamkar fatanka ne da ke nuna maka abin da ya faru da kai a waje. Emotions ɗinka. Ta haka idan mutum ya yi hushi ba kai sai ba ne, yana responding ne da wani abin da ya faru da shi a waje. Wannan kawai shi ne. Idan mutum ya yi denying ya ce ba wannan ba ne, ya yi denying abin da Allah ya tun riga ya sanya a cikin jikin mutum kenan. Wannan ba hanyar rayuwa ba ne. Ga abin da mutum ya kamata ya yi. Na farko, idan mutum ya matse hannuna, ya matse hannuna, na ji zafi. Na farko zan yi tabbatar da cewa wani fa kana ji min rauni. Ya so sai in san yadda zan yi. Kaga haka ne idan mutum ya takura wa zuciyata, emotional intelligence. Zan yi acknowledge in ce wani kaza fa ka ɓata min rai. Wani kaza abin da ka yin nan ka sa na yi hushi. Wani kaza fa abin da ka yin nan na gan ci gaban ka cikin rayuwa. Gaskiya ina hasadan wannan. Ina jealous. Hasada ba mugun abu ba ne. Ga inda matsalar take. Wani irin aiki ka biyo hasadar da ita? Zuciyar mutum baya kuɓuta da hasada. Ni da kai muna tare da juna, sai ka so mu ci gaba a rayuwarka, ni kuma ina inda nake bana ci gaba. Naturally a halittar mutum, zuciyar mutum zai kaɗa zai soma yin hasada. Allah bai kama ka da abin da zuciyarka ta yi, ga abin da Allah ke kama mutum da shi. Wani irin aiki ka bibiye wannan abin da shi? Sabida yawancin mu idan mun yi hasada sai mu sarrafa hasadan ta zamto muna ƙwarin gwiwan da mu kuma za mu yi gudu domin mu samu namu a rayuwa. Matsalar wasu mutanen, idan hasadar su ta motsa sai su nemi kayya za su yi nakan nan ya karye, in ya so ku da su ku dawo kasa ku yi ɗaya, ku rasa na yi a rayuwa. Allah na kama ka ne dogaro kan abin da ka yi da abin da ka ji a zuciyarka, ba abin da ka ji a zuciyarka ba. Taka emotional intelligence na farko fa mutum ka yi tabbatar cewa ga abin da nake ji a cikin zuciyarka. In ya so ka gan abin da kake ji a cikin zuciyarka ɗin nan, shin kana buƙatar ka yi aiki a kai ko baka buƙatar ka yi komai a kai? Ga wani kuskuren da yawancinmu muke yi kuwa. Ba kowane abin da ka ji cikin zuciyarka yake buƙatar kai mai aiki ba. Dole ya kamata ka fahimci wannan. Ba kowane soyayya kake buƙatar ka yi wani abu a kai ba. Za ka iya son mutum, amma amsar ka da wannan soyayyar ba lalle ne ya zamto sai ka mallaki wannan mutum ba. Akwai mutanen da muna son su amma ba ma buƙatar su a rayuwarmu, sabida alaka da mu da su a rayuwa ba zai taimaka mana ba. Haka ba kowane soyayya ne muke buƙatar shi a rayuwarmu ba. Ba shi ke nuna kuma cewa ka ki mutum ba. Yana da ban mamaki yadda wasu mutane ke ganin cewa idan ban so ka ba dole in ki ka. Wasu suna ganin idan ba ƙin ka ne ba, ba zan iya yin rayuwa ba. Malam, kana da matsalar emotional intelligence. Emotional intelligence yana nuna cewa ba kowane abin da na ji zuciyata nake buƙatar na zantar a hukunci a kai ba. Ba kowane hushi ne idan na yi nake buƙatar na kai farmaki ba. Ba kowane mutumin da na so a zuciya nake buƙatar na mallake shi ba. Ba kowane hasadan da na ji a zuciyata nake buƙatar na yi aiki a kai ba. Maturity na mutum yana samu ne idan mutum ya ji abu a zuciyarsa sai ya iya sarrafa shi, ya san ya zai iya ba da amsa. Wannan kawai shi ne. Ta haka emotional intelligence yana da matuƙar muhimmanci har in dai mutum za ka yi alaka da mutane, malam, baka iyawa sai da emotional intelligence.